Darasi na 23 idan zan tuna daidai. Yau muna kusan 21 ga watan Jimada Ula, hijira shekara ta 1439, ko kuma abun da ya kama da haka. Yau 11 ne ko? Satin da ya wuce 4 ga wata ne ko? Eh, 11 ga wata ba 21 ba. Jazakumullahu khairan. Maybe ina ta kwaɗayin mu isa ga Ramadana ne ko? To, Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Yau muna 11 ga watan Jimada Ula, hijira shekara ta 1439, insha Allah ta'ala. Sati da ya gabata mun yi magana akan khuffi na fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da kuma safa da hukuncin shafa akan safa a lokacin alwala ga mazaunin gida da matafiyi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan babu ma ja'a fi na'ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo da ke bayani cikin takalmin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ga ɓangaren iyaye mata akwai complaint da aka kawo, wasu mata suka zo da yara su ba su su yi ta yawo suna ihu a ɓangaren su hana mata nutsuwa su ji karatu. Yana da kyau zuwa da yara masallaci, kuma tarbiyya ce mai kyau. Muna kwadaitar da a riƙa zuwa masallaci da yara ƙanana, amma aka zo da su wajibi a sanya ido kuma a kula da su, kada a bari su hana mutane yin abin da ya kawo su. Allah ta'ala ya taimake mu. Babu ma ja'a fi na'ali Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kalmar anna'al shine al-izar, takalmi, ko ya zama takalmi slippers ne, ko sandal ne, ko kuma half shoes ne, ko boots ne, ko cover shoes ne, kowane irin nau'in takalmi sunansa anna'al. Guda biyu a ce na'alan, jam'i a ce ni'al, kamar yadda zuwa cikin Ƙur'ani kisar Musa alaihi salam, fakhla'na alaika, kwaɓe takalman ka. Kaga fakhla'na alaika wannan da yake guda biyu ne, sai zo a matsayin maf'ulun bihi, sai aka kira shi da nasaba, shine ya'un, fakhla'na alaika. So kalmar na'alu ɗaya, na'alan guda biyu, jam'i a ce ni'al. So a nan wurin sai aka ce babu ma ja'a fi na'ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo yake bayani akan takalmin manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Kalmar anna'al shine asalin larabcin da ya tabbata a Qur'ani, amma new model larabci, wato larabcin zamani, ana ce alhiza, alhiza da ha'un ƙarami. So an ce alhiza takalmi ne, an ce anni'al takalmi ne, amma mafiya yawa abin da ya tabbata a Qur'ani, larabcin da Qur'ani yake da shi na kiran anna'al. Haka idan muka duba cikin sunna, kalmar anna'al ya zo da yawa, amma duk daga kalmar kuma alhiza din iya nufin takalmi ne, kuma wannan ma ya halatta a kira shi a harshen larabci. Mafhum? Tayyib. Larabci yana da yalwan kalmomi da yawa, to the extent da za ka ga abu ɗaya sunayensa da yawa. A kira gida a ce addar, a ce albait da makamantansu. Zaki halitta ce wanda a Hausa kawai ka ce zaki ka gama, amma a wajen Balarabe zaki iya da suna sama da guda 100, kuma dukkan harshen larabci ne, kuma kowanne kai aiki da shi ya wadatar. Shi yasa idan kana kwatanta harshen larabci da sauran yarurruka, za ka ga kasa wasu iyaka, matuƙar za ka ga kasa. Shi yasa ba a iya fassara larabci da wani yare a duniya wai ya isar da saƙon yadda ake so, sai dai kawai ya isar da wani ɓangaren saƙon. Shi yasa duk ƙoƙarin ka idan ka fassara Qur'ani da Turanci ko da Hausa ko da Fulatanci ko da Kanuranci ko da Yarbanci ko da Inyamuranci, da kowane yare, za ka gane Qur'ani gagara badau ne. Ta inda kawai idan kana fassara sai kana gane cewa akwai wani madarar daɗinsa da babu dama ɗan adam ya ji ɗanɗanon sai dai in ya fahimce shi a larabcinsa. Amma matuƙar an mai da shi wani yare, to kawai kamar dai ana ɗan sirki ne kawai, kunu ya yi tsami Ɗanɗanon ba ne kawai dai, ba za a hana kowa ya ɗana ba, to sai a ɗan ɗana mutum a yaren da yake fahimta. Amma duk wani yaren da aka fassara maka Qur'ani da shi, kada ka yaudare kanka, ba hakikanin Qur'ani ba ne, sai dai wani ɓangaren Qur'ani aka gaya maka. Amma saƙon cikin ayar akwai ɓangaren da bai isa da kowane yare sai da larabcin. Amma dai duk da hakan aka fassara da insha Allah ta'ala an ci riba mai girma. Kuma shari'a ta Allah ne, za a fassara da wani yaren kuma sai Allah ya sa shari'a a zukatan mutane. Amma hakikanin ma'anar Qur'ani a ji daɗinsa shine harshen Larabci. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya kawo wannan wurare da dama yana bayani, ya ce akwai ayoyin da in ka fassara su da Hausa ko da aka fassara su da wani yare, ma'anar ba ta daɗi yadda yake ka riƙa jinsa a larabcinsa daki daki. Min babin misal, duba ko da ƙarshen suratul Isra da Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Ai ko baka jin larabci ka san abun ya je. Ka duba kuma cikin suratu Saba misali, ya ce duba ayoyin da Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Wato ɗanɗanon sa in kana so ka ji shi, to a larabcin sa ya fi daɗi. Amma duk wani yaren da aka sarka, to Bahaushe ya ce wai a rashin uwa aka yi uwar ɗaki. To babu laifi a amfana da shi, hakan yayi. Amma dai lalle ga duk mai so ya ji ɗanɗanon Ƙur'ani, to ya dage da koyon harshen Larabci. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. A wannan bayani yana bayani ne akan takalmin manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya kawo wannan babi daga cikin bayan ya mana bayani akan tufafin da yake sawa da kuma khufin da yake sawa, sai ya ci gaba da bayani akan takalmi da yake sawa. A takalmi a ka'idarsa shi ma sanya shi yana cikin babi ne na al'ada. Wato asalinsa a shari'a ya halatta ka sa kowane irin takalmi, sai dai matuƙar wanda shari'a ta ce haramun ne sai ka nisance shi. Amma al'asulu kowane takalmi halal ne. Don haka wanda ya sanya takalmi ba ka cewa ina nassin da ya ce ka saka sau ciki ko ka saka silifas. Sai dai wanda ya ce sanya silifas haramun ne, sai mu ce ina nassi? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. So da ka ka'ida sa takalmi iya cikin babin da wanda ya sa baka ce masa haramun ne sai kana da dalili, saboda al'asulu asalinsa shine sanya kowane takalmi halal ne, ba a haramtarwa sai wani nassi ya zo a Qur'ani ko a sunna ya ce haramun ne. Amma ba haka ba, yau ka sa sau ciki, gobe ka sa silifas, gata ka sa kaza ka sa, duk shari'a ta maka sauƙi a kansa. Kuma malamai na shari'a suka ce takalmi yakan saba daga zamani zuwa zamani, kuma yakan saba daga al'ada zuwa al'ada. Takalmin da ake sanya a ƙasar kan kaje wata ƙasa ba shi ake yayin sawa ba. Idan ka a cikin ƙasar taka zai gama kala kala ne, a garin ku ne sanya sau ciki, wani ya sanya silifas, wani ya sanya kaza da kaza. Akwai al'umma da an kaje sai ga wani gaba ɗaya baka taɓa ganin sa da takalmi ba sai sau ciki. Akwai kuma wanda zaka je baka taɓa ganin sa da sau ciki ba sai me? Sai wanda yake kawai takalmi da yake half shoes ko kuma slippers ko abin da ya kama da wannan. So da haka duk wanda mutum ya yi a ka'ida inda na addini ne, daidai ne. Babu laifi mutum ya kiyaye al'adar wurinsa ya ake yi, amma wannan bai zama cewa idan ya saka sabanin haka ya aikata haramun ba. Allah ta'ala ya taimake mu. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا همام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لهما قبلان، لهما قبلان. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Bashar kala haddathana Abu Dawud at-Tayalisi, ya ce Abu Dawud at-Tayalisi ya ba mu labari kala haddathana Hammad daga Hammad dan Zaid an Qatada daga Qatada bin Anas bin Yaya ya kasance takalmin manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi? Kale ya ce lahuma qibalan, takalmarsa na da igiya guda biyu a gaba. A wannan hadisi yana bayyana mana irin nau'in takalmi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sanyawa. Kamar da muka yi bayani a babi na baya cewa sanya socks, wato safa, ko kuma sanya khuffi yana da fa'ida, to haka sanya takalmi yana da fa'ida. Daga cikin fa'idodin sanya takalmi, musamman idan aka samu takalmin da ya dace da kuma wurin da ake magana. In takalmi cover shoes ne, malamai suka ce, masana ainihin kiwon lafiya suka ce in ya takura kafar mutum da yawa yana iya cutar da shi. Amma in ka samu takalmin da ke da yalwa a kafarka wanda ya dace da wurin da kake, ko sau ciki ne ko buɗaɗɗe ne ko abin da ya kamata aka iya da fa'ida. Daga cikin fa'idar takalmi, yana sauwaƙa maka stress. Tafiyar da za ka yi da takalmi da kafa, idan babu takalmi gajiya da wahala yana karuwa a ciki. Na biyu, cikin taimakon Allah, takalmi yana iya kare kafarka daga infection. Akwai abubuwa da dama da in ka taka su babu takalmi suna iya cutar da kai, wani kila wata cutarwar ma ta iya kai ga kafar gaba ne a yanke ta, Allah ya kiyaye. Amma dalilin takalmi sai ka samu kariya daga wannan abu. Na uku, cikin taimakon Allah, takalmi yana iya gyara kafa idan aka samu takalmin da ya dace. Yana iya gyara kafa. Wani in yana sa sau ciki za ka takalmin kafarsa ta yi kyau. Idan slippers yake sa, duk da takalmi ne, za ka ga faso da kaushi a kafa kamar za a saka kuɗi a ɓoye a wurin. Wani za ka ga ba za ka ɗauki irin kwabo na da ƙaton nan ka jefa cikin kaushin nasa. So shi yasa idan ana kowa ya duba takalmi da dace da wurin da yake rayuwa. Na kan yi aiki da wannan saboda a nan kana iya sa buɗaɗɗen takalmi kai yawo. Akwai ƙasashen da ka saka ma ya kafa sai ta zama kankara, ba zai ma yiwu ba. Kana ma so ka san ba za ka iya yi ba. So dole sai dai ka sa sau ciki kamar wanda ke rayuwa a Europe ko wanda yake rayuwa a America, North America ko South America ko wani ɓangare na Asia da ake sanyi matuƙa da gaske. Kaga an ce wai gaba ɗaya yanayin ya kai minus 15 degree. To kaga wa yake tunanin sanya buɗaɗɗen takalmi a yawo? To yasa idan aka duba wanda ya dace da wuri, takalmi iya da waɗannan irin fa'idodi din. Shi yasa fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yana sanya takalmi. Na'am, an kuma samu hadisi da ya tabbatar da cewa yakan iya yin yawo wani lokaci babu takalmi. Shi yasa hadisi ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi hafiyan wa munta'ilan. Wani lokaci manzon Allah yakan yi yawo kafarsa a buɗe babu takalmi, wani lokaci kuma sai saka takalmi yayi yawo. Shi ma tafiya babu takalmin a wasu wurare, in an samu wurin da ba a tsammanin cuta da za ta cutar, shi ma yana da fa'ida. Ai tafiya ba takalmi kan yi wa kafa massage, yana massaging na kafa sosai. Masana suka ce yana iya kare lafiyar kafa ita da kanta. Tafiya babu takalmi idan bai yi yawa ba yana taimaka hatta kwakwalwar mutum wajen tunani da makamantansu. So ke sa manzon Allah wata ran sai saka takalmi, wata ran babu takalmi. Amma inda babu takalmin sai ka kula, kamar daga cikin gida zuwa ka fito waje, ko yawo tsakiyar gidanka, ko daga harabar masallaci ka shiga masallaci, ko kuma kana masallaci za ka ga wani haraba sai ka fita ba takalmi ka dawo. Wannan yayi ma'ana. Amma ba zai kawai ka ce an ce na ba takalmi ka tashi washe gari Litinin ka je ofis babu takalmi. Ba haka ake nufi ba, saboda yana da kyau a riƙa fahimta. Ba wai kawai ka tashi kai ta yawo a Abuja ba takalmi, a ce mai ka ce jiya mun karanta hadisi ana yawo ba takalmi. So yana yi din, amma ba ana nufin ka yi ta yawo ba. Yanzu misali daga nan ka fita harabar masallaci, ka gana da bako, ko ka je mota ka ɗauko wani sako, akwai damuwa a ciki? Babu damuwa a ciki. Amma idan aka yi yayyawa sai ya zama akwai cutarwa, ko kuma iya jawo idanun da za su cutar da lafiyar ka ma, saboda akwai ainihin haq. Wani sai ta kallon ka haka, a ce ka tafi ofis kawai ka sha suit ɗinka, ka sa bel, ka ɗame, sai ka fito ba takalmi, aka yi magana ka ce mun karanta hadisi jiya. Ai ba za a fahimce ka ba. So yakan iya yawo babu takalmi, amma sai a kula da wurin da ba za a iya cutuwa da shi ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. A wannan hadisi Anas bin Malik, Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah, shi yake tambayan Anas bin Malik radiyallahu anhu. Kaifa kana na'alu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam?
Yaya ya kasance takalmin manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, yaya takalminsa yake? Kana sai ce lahuma, takalmansa guda biyun nan suna da kibalan. Kibalan shine suna da igiya a gabansu guda biyu. Kamar bisa ga mu ɗabi'ar silifas, igiyar hanci nawa yake da shi? Hancin silifas guda ɗaya ne na gaba, afuwan, na gaba muke magana, na gaba guda ɗaya ne. To shi na manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi a gaban nasa hancin ma guda biyu ne. Maimakon ya zama hanci ɗaya ne kawai tsakanin babbar yatsa da mabiyarta wannan igiyan yake shiga ciki, to nasa guda biyu ne. Akwai ɗaya a nan a gaban, akwai ɗaya a gefensa. Ta bayansa biyu ne nan, kamar yadda yake igiyar takalmi a baya ko na slippers, to guda biyu ne a baya, a gaban ma kuma guda biyu ne. To kibala da na iya nufin na gaban ne, wato yana da igiya guda biyu. Yadda tsarin takalmin yake shine kamar a ce wannan waya ɗin shine kamar shimfiɗin takalmin. To a daidai nan wurin ta baya-baya nan, to akwai igiya ɗaya da ta zago haka sai ta shigo cikin nan, sai aka sa ta nan. Ta gaban kuma sai aka ɗauko wani hanci daga nan, sai aka shigo da shi cikin wannan, sai aka ƙara kawo shi nan wurin. So kaga wannan na baya ya zaga ya shigo kan ɗaya ɓangaren hagu daga dama zuwa hagu. Na gaban ma ya shigo cikin na daman, sun haɗu a sama a tsakiya, sai kuma hancin ya ƙara haɗuwa a gaba. So da haka yana da hanci biyu a gaba da hanci biyu a ina? A baya. Wannan malamai suka ce babi ne na al'ada, cewa kowane zamani akwai tsarin da ake iya ga takalmi ya dace da shi. Idan yau ka sa irin wannan ya dace, ba ka yi saba wani abu na sunna ba. In ka saka wani nau'in takalmi da shari'a ba ta hana ba, yayi, saboda babu inda aka samu nassi da ya ce sai kun sa irin nawa ko abin da ya kama da wannan. Tare da an samu sahabbai a wancan zamani radiyallahu anhum da yawa sun yi koyi da shi a wajen sanya irin wannan takalmi, kamar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zuwa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, suna saka takalmi irin wanda yake sakawa. Amma an samu wanda ba saka irin wannan ba kuma bai musu inkari ba. Inda dole sai irin wannan kaɗai za a saka, da ya yi inkari gare su. Muhallu shahi shine sanya takalmin iya da fa'ida, musamman in ka duba akwai ibadar da ma ake iya gaya maka za ka sa takalmi kaza banda takalmi kaza. Kamar wani hali? Kamar ga wanda ya sanya ihrami na aikin haji ko umara, babu dama ya sanya rufaffen takalmi, sai dai sanya takalmi mai igiya buɗaɗɗiyar kafa. Kaga kenan shari'a ta kai matakin da a lokacin ihrami na umara ko na haji ba kowane takalmi aka baka iko ba, akwai wanda aka ware maka da shafi za ka saka. Shine sai ka saka buɗaɗɗen takalmi ba rufaffen takalmi ba. Sanya rufaffen takalmi ba da lokacin da ya sawa ka yi fidiya. Fidiya kuma shine sai ka yanka dabba ko ka yi azumi. Kaga kenan akwai wurin da shari'a ta ware maka wanda za ka saka, amma akwai wuraren da ta baka zaɓi, sai ka saka wanda kaga ya dace. To da haka wannan cewa lahuma qibalan din da yake bayyana mana gabansa yana da hanci da igiya guda biyu. Kuma wanda ya tambaya shine Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah, shi kuma tabi'i ne. Tabi'i ya rayu da sahabbai amma bai rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kuma sahabi ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake tambayan Anas bin Malik, wanda ya tashi gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yake tambayar sa yayi takalmin sa yake. Yana tambaya don neman ilimi ne. Shi yasa su magabata suna da ƙoƙarin su yi tambaya ba don su ji me za a ce ba, sai dan ilimin su ya karu. To a kullum a babin ladabi mu riƙa tambaya na abin da zai kara mana ilimi, mu yi aiki da shi, mu kusanci Allah, ba mu riƙa tambayan mun tambayi wane ya ce kaza, bari mu ji wane ko me zai ce. Wannan ba daidai ba ne a shari'a. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. So da haka takalmi yana da igiya guda biyu a gaba, yana da biyu a baya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلان مثني شراكهما. حدثنا أبو كريب شن محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع بن الجراح عن سفيان بن الثوري عن خالد الحذاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس, daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, kare ya ce kana li na'ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ga takalmin manzon Allah tsira da miji sabata gare shi, kibalan, yana da kibalan. Ma ma'ana kibalan? Shine wannan igiya na gaba guda biyu. Mafhum? Tayyib. Waɗannan igiya guda biyu. Sai kuma ya ce masniyun shirakuhuma. Shirak shi kuma shine igiyar da take ta baya. Mafhum? Wanda take zama gefen idon hagu da na dama. Ai akwai hanci a wurin ko? To wannan shine shirak. Na gaban kuma shine kibalan guda biyu. To shi ma shirak din guda biyu ne, wato kamar an rubanya guda biyu. Mafhum? Tayyib. Ya zaga daga dama zuwa hagu, amma kamar nau'i biyu aka rubanya shi. Kamar shine linzamin takalmin iya da igiya biyu ne, ba guda ɗaya ba. Mafhum? Ana fahimta ko? Igiyar guda biyu ne, shi sai ce masniyun. Shiraku kuma igiyar guda biyu, to masniyun kamar an rubanya ne, guda biyu ne. So kenan hancin da ya fito daga dama wajen gidan hagu na dama zuwa na hagu, igiya ce da ta zaga, amma rubi biyu ne ita. Sannan kuma gaba yana da igiya guda biyu da hanci biyu. So da haka kenan an ce kamar slippers din yana da hanci nawa dukan an tara, nawa za ka ce? Guda huɗu. Kaga mu takalman mu a yanzu mafiya yawa suna da guda uku ne. Abin da ya tabbata a tarihi, wa in kana fi isnadihi maqalun, ya tabbata a zamanin Sayyidina Usman ne radiyallahu anhu aka fara ma sanya mai hanci guda ɗaya a gaba irin wanda muke a yanzu. Amma zamanin Sayyidina Abubakar da Umar yawanci haka takalman suke gaban guda biyu ne. Amfanin igiyan takalmi kuma ana sanya shi ne don ya sauwaƙa wa mutum tafiya. Shi yasa daga ɗaya ya tsinke, ko baka kwaɓe takalmi ba, magana kuma jin daɗi da shi. In dai ɗaya tsinke, hanci ɗaya tsinke, ko ka ci gaba da tafiya da shi a haka, magana kuma ka ji daɗin takalmi ya ƙare. Jin daɗi shi ne zama kowane hanci yana wurinsa inda ya dace. Mafu? Tayyib. So haka masniyun shirakuhuma shine bayan hanci biyu ne a gaba, to a bayan ma yana da guda biyu, kuma an rubanya igiyar ne. Amfanin sanin komai na fiyayyen halitta sansan daga cikin fa'idarsa shine kana iya ganin sa a mafarki. Kuma a mafarkin nan sai gan shi da irin waɗannan takalma da muke karantawa, da irin gashin da muka faɗa a kansa, da khufin da aka faɗa da komai. Kuma ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Duk wanda ya gani a mafarki to tabbas ni din ya gani. Dan shedan duk ƙoƙarin sa baya iya kwaikwayo na. Shedan na iya kwaikwayon matar ka ya zo maka, yana iya kwaikwayon mijin ke zo miki, yana iya kwaikwayon abokin ka ya zo maka, ya kwaikwayi ɗalibin ka ya zo maka, ya kwaikwayi malamin ka ya zo maka, ya kwaikwayi mai gidanka ko ogan ka ya zo maka, ko direban ka, amma bai isa ya zo a siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan siffa ta fi ƙarfin sa. Shi amfanin sanin sa na hakika daga ciki ne in ka gan shi a mafarki shi din ka gani. Kuma daga cikin mafi daɗin mafarki a duk duniya ga mai imani shine ka kwanta kai mafarki ka ganka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin mafarkin da yafi kowanne daɗi a rayuwar mai imani. Sanin fiyayyen halitta da abincinsa da kayansa a tarihi ya tabbata da cewa yana cikin abin da ke bunƙasa ƙaunarsa da soyayya da biyayya gare shi a zuciyarka. Ai duk wanda ka sani sani na hakika, ka san nagartarsa, ka fi ganin girmansa. To idan ka saki sani na hakika, to girmansa da darajarsa da ɗaukakarsa da biyayya zuwa gare shi abu ne da ke girma a zuciyarka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك نعلين جرداوين لهما قبلان. قال فحدثني ثابت بعد أن أنس أنهما كانتا نعلي النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيري، ya ce Abu Ahmad Az-Zubairi ya ba mu labari, قال حدثنا عيسى بن طهمان، Isa dan Tahman ya ba mu labari, قال أخرج إلينا أنس بن مالك. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya fitar mana na'alaini Jardawai wanda babu gashi a kansu. Lahuma qibalan, suna da hanci guda biyu a gabansu. Kana ya ce fa haddathani Sabitun ba'd an Anas, sai Sabit ya ban labari bayan nan daga Anas, anna kuma cewa lalle wannan takalma guda biyu kana ta sun kasance na alayin nabi sallallahu alaihi wasallam, takalma ne guda biyu na annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. Bayan wafatin fiyayyen halitta sallallahu ya koma zuwa ga Allah, to sai Anas bin Malik ya zama ya mallaki takalma guda biyu nasa. Wannan takalma guda biyu da ya mallaka sai ajiye su a gida. To shine bayan tabi'ai sun zo daga bayan fiyayyen halitta tsira da aminci saboda gare shi, sai fito da takalman gare su iya nuna musu gafa takalmin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine akhraja ilaina Anas bin Malik, Anas dan Malik ya fitar mana da na alaini takalma guda biyu. Kalmar na'al guda ɗaya, na alani guda biyu da rufu'a, na alaini guda biyu da fataha ko da kisra. To a nan akhraja ilaina Anas bin Malik na alaini nan ya zama menene? Maf'ulun bihi mansubun bi ish bil ya li'annahu musanna. To da a matsayin maf'ulun bihi ne. Sannan ya ce jardawaini, jardawaini shine ai la sha'a la sha'ar alaihima, wato kenan babu gashi akan takalma. Saboda takalmi kamar da muka bayyana ko hufi ana iya samun wanda yake da gashi. Ya halatta a yi takalmi da fatar dabbar da take an yanka ta kuma ta halal ne, ba tare da an jeme ba, fatan da tsarki. In yau aka yanka rago ko aka yanka saniya ko aka yanka rago, aka soke raƙumi, sai aka fede yanka na shari'a, sai aka yi takalmi ba a jeme ba, takalmin ya da tsarki. Amma inda saniyar mutuwa ta yi, to sai ake so a aiki da fatar ta, to a nan fatar ba ta da tsarki har sai an jeme ta. Amma in dai yanka aka yi na shari'a kuma naman halal ne, to fatar ta ma mai tsarki ce. To kaga kenan tunda ya halatta a yanka dabba a fede kuma fatar na da tsarki, ashe ya halatta kenan ba a jeme fatar ba da gashin a yi takalmi da shi. Sai kaga an yi takalmi bayansa ga gashi, kana gani kaman gashin saniya ko kaman gashin rago ko abin da ya kama da wannan. To sai ce a nan kuma sai ce na alaini jardawaini, shine an je mai fatar babu gashi a kanta. Bi ma'ana kenan wannan takalmin nasa jemamme ne, babu gashi, kan riga an jeme. Lahuma qibalan, iya da ainihin igiya guda biyu da ke da hanci guda biyu a gabansa. Sai ce Sabit ya babu labari daga Anas cewa waɗannan takalma da Anas ya fito mana da su daga baya takalma ne na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kuma Anas nan khadimi ne, wato boyi-boyi ne na Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Bayan mamarsa ta ɗauko shi ta kashi zuwa ga manzon Allah, ta ce gashi nan na kawo maka ya riga maka aiki na hidima a gida. Shikenan Anas ya zauna shekaru da yawa a gidan fiyayyen halitta. Da yake yaro ƙarami ne, yana shiga fita ya fito, a dafa abinci a bashi kamar dai da kasan nan gida, saboda yaro ƙarami ne. To shi boyi boyi ne, khadimu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai daraja ce a ce kai ne biyo manzon Allah hidima. Ni dai a wurin ka in kai ba daraja ba ne, ni wallahi daraja ce. Inda yana raye me ba za ka je ka yi ba? Ba sai a baka ma kawai in ya tofar da yawo mai ɗiban yawon ba bai baka ba. Ai yayi, ita ma daraja ce. Ba duk abin da ka masa a rayuwa ka samu ɗaukaka dalilin wannan. Ba abin da ya kai wannan, babu abin da ya kai wannan daraja. Shi yasa sahabbai sun ji daɗi. Ka duba takalminsa da kuma ga takalman da ya saka a rayuwarsa. Wannan ai ita ma ni'ima ce mai girma. To shi Anas bin Malik, Allah ya kara masa da ya aje takalman a gida, buƙata da kama sai ya shiga ya ɗauko, sai ya nuna waɗanda suke buƙata su gani. Wannan daga cikin malamai suna kafa hujja da wannan hadisi cewa ya halatta a yi tabarruki, a yi me, a nemi albarka da abin da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi aiki da shi, halal ne. Kamar matarsa Ummu Salma radiyallahu anha takan nemi tabarruki da abubuwa da yawa nasa a rayuwarsa da bayan mutuwarsa. Bayan komawarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ta ajiye gashin jikinsa. Idan aka zo ana complain ciwon ido, sai ta jika gashin a ruwa, Sai ta ba mutum, idan ya wanke idonsa take sai Allah Ta'ala ya warkar da shi. Gurgudun abin da ya bari a jikinsa, ko gashinsa, ko zufansa, ko yawunsa, ko kakinsa, ya tabbata a hadisai da dama sahabbai suna magani da shi kuma Allah Ta'ala yana ba su waraka. Amma wannan da nasa shi kadai ake yi. Idan na tofar da yawu ko kaki ka ɗiba ka sha kazanta, ba wani tabarruki a ciki. Mu yanzu tabarrukin ne shine a buɗe hadisin a koya maka, shine tabarrukin. Amma kar ka ga wai na tofar da yawu ka ce wai ai ina koya maka hadisi, in ka sha wallahi ka sha bala'i. A zamanin fiyayyen halitta, ko da Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu radiyallahu anhum, sahabbai ba su zama suna ɗiban tabarrukin jikinsu ba, da na annabi ake yi. Kaga inda ko ya halatta a yi da wani ba annabi ba, da mu kafin a zo a yi da wani a nan da an yi da na sahabban nan. Amma dukkaninsu kowa da nawa ya amince? Da na Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, shi kadai ne. Amma ko Sayyidina Abubakar bai tofar da yawu an ɗiba ba, bai cire gashinsa an tattare ba. Amma zamanin fiyayyen halitta, duk abin da ya fita a jikinsa aka ɗauka, to insha Allah Ta'ala akwai albarka a cikinsa. Gaba na biyu, tun da mun amince da cewa ana iya neman albarkar Allah da abin da ke jikinsa, a yanzu tambaya shine, ana iya samun abin da ke jikinsa tabbas ko ba a iya samu? Shine kuma magana ta gaba. Saboda yawanci ana yawace yawace, mutum ya ce ya je Misira ko ya je Turkiya, ya ga takwabinsa, ya ga kaza da kaza nasa. Irin waɗannan sun shahara a cikin mutane da yawa. Ba zai yi ka kore ka ce tabbas ba za a samu komai nasa ba, yana da wahala ka kore, amma samun abun a tabbatar da nasa ne iya da tsananin wahala a yanzu. Iya da tsananin wahala ya tabbata yau ka ga takalmi a ce tabbas wannan nasa ne, ka ga riga a ce tabbas wannan tasa ce. Ba za mu ce ba zai yi ba, amma dukkan malaman hadisi a wannan zamanin sun tabbatar da cewa a samu tabbacin haka abu ne mai wahala. Me yasa ya zama yake da wahala? Na farko dalili shine akwai hadisi a Bukhari, hadisi na 2739 da yake bayyana cewa manzon Allah da ya bar duniya bai bar abu da yawa ba, bare abun ya wanzu ya yawa. Kamar yadda hadisi ke cewa ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi dirhaman wala dinaran wala abudan wala amatan wala shay'an illa ba'alatahu albayda wa silahahu wa ardan ja'alaha sadaqa. Hadisin ya ce manzon Allah da ya bar duniya bai bar dinari gado ba, bai bar dirhami ba, bai bar bawa ba, bai bar baiwa ba. Abin da ya bar mana, ya bar wata dabba ta safara, sai takwabinsa, sai kuma wani fili da ya sanya shi sadaka a matsayin wakafi fi sabilillah. Kaga abubuwan da ya bari ɗan kaɗan ne, ba wai wannan ya nufin bai bar komai bayan wannan ba, sai dai su ne abin da suka shahara ya bari. Inda ya rasu ya bar takalmi kafa 100, da wanzuwansa zai sauƙi. Amma duka zai ga a tarihi sai a ce an ga ya mallaki takalmi ɗaya ne ko biyu ko uku. Rigunan da aka san shi da shi duka ba riga ne irin namu a yau da za a ce kana da kaya set 30 ko 40 ba. Riga ce wani lokaci za a ga ɗaya ne ko biyu aka rasu aka bari. To kaga abun da bai da yawa kuma ana aiki da shi kullum ana koma zuwa ga Allah, akwai alamar yana wahala kaya. Na biyu kuma yana da matuƙar wahala abun ya wanzu. Inda da wanda ya bar takalmi ɗaya ko biyu da wanda ya rasu ya bar takalmi 100, wanda ya bar 100 an fi tsammanin nasa ya daɗe ana aiki da su akan wanda ya bar ƙwaya biyu. To kaga kenan tun asali abun da ya barin bayi da tsananin yawa, bare har wanzuwansa ya yawa to the extent that za a iya yin aiki da shi bayan nan. Dalili na biyu da ke tabbatar da cewa samun abun iya da matuƙar wahala a yanzu a tabbatar shine akwai sahabban da suka mallaki wani ɗan abubuwa nasa, ko ka mallaki wata riga ne taɓa sanyawa ya baka, ko takalmi. Duk sahabin da ya mallaki wannan sai suka yi ta wasiya cewa in suka rasu abun ne su da wannan. An baka rigar ka mallaka, to amma sai kai wasiya abun ne ka kuma taka ce, akwai wanda ya sai ce ba za a yi ba. Kamar Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu yayi wasiya, duk abin da manzon Allah ya bashi ya mallaka sai ya tara su waje da ya ce in na rasu idan an binne na haɗa da kayan abun ne, dan dukkanin su manzon Allah ne ya saka ya kwabe ya bani. Saboda ne? Saboda iya neman albarkar su. To kaga wanda yake ƙara tabbatar da cewa samun abun zai karanci. Don me? Don waɗanda suka mallaki abun sun fi kowa buƙata, har suna wasiya abun ne su da abun kuma da shi ake me ake binne su. Mafhum? Tayyib. Na uku daga cikin dalilai Shine yana da matuƙar wahala ka samu wani abu da isnadi da ya taso tiriyan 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 da za a kafa hujja da shi cewa wannan din na fiyayyen halitta ne. Ai yanzu muna karanta hadisi ce haddathani fulan an fulan har zuwa ƙarshe ko? To a wannan duk abu da ake cewa nasa ne, in ka tambayi mutum ta aka yi tabbata nasa ne, sai maka shiru ce haka aka faɗa, haka aka faɗa. Kuma duka ƙasashen da ake samun kayan, mafiya yawansu akwai lokutan da ma wasu abubuwa na shirkoki suka yi yawa. Daga cikin dalilan da ke tabbatar da wahalar a samu wannan abu shine akwai waɗanda yaƙi ya ritsa da su. Kamar akwai kayan da shekara ɗaruruka aka samu wani kayan da ake zaton nasa ne a ƙasar Baghdad, ƙasar Iraq. Da aka yi yaƙin Tatar a wurin, a lokacin yaƙin gaba ɗaya sai aka nemi kayan aka rasa. To kaga tun da an yi yaƙi ya zo ya affecting wurin, yana da matuƙar wahala. Sannan akwai waɗanda kuma abubuwan tun a zamanin sahabban sun salwanta, kamar akwai zobe da ya bari. Da ya bar zoben na ainihin azurfa ne, iya wurin Sayyidina Abubakar. Ya gama zamanin sa, Sayyidina Umar ya zama khalifa, aka bashi. A zamanin Sayyidina Usman a cikin garin Madina sai zoben ya fada rijiya, ana jan ruwa da shi, aka neme shi aka rasa. Kaga wanda yake ƙara bayyana maka abubuwan sun samu mai bata daga baya. To shi yasa inda yau kana da yaƙinin kaza takalminsa ne, to babu kokonto ya tabbata a musulunci, a sunna, za ka iya neman tabarruki da shi. In yau aka tabbatar mana wannan yaƙinin takalminsa ne, in aka wanke ni ciki na ciwo zan sha, kuma insha Allah ta'ala Allah zai ba da lafiya. Inda ina da yaƙinin gashin kansa ne, aka wanke aka bani, ina da ciwon ido zan wanke ido na, ba abin da ya dame ni, kuma insha Allah ta'ala zan warke. To amma malamai suka ce me ke tabbatar da cewa yaƙinin nasa ne? Tun da an san muna ƙaunarsa, muna son sa, muna girmama shi, duk wata ƙasar da ke son ta tara kayan tarihi da alaƙa da musulunci, abu ne mai sauƙi su ce maka wannan ƙur'aninsa ne, wannan takalminsa ne, wannan takwabinsa ne. Wannan abu ne mai sauƙi. Saboda me? Saboda wannan dalilin wannan zai sa yan tourism ai ta zuwa yawon buɗe ido wurin go. In kana da yaƙinin nasa ne, sai ka samu kanka a ƙasar Turkiya, in ta tabbas nasa ne, za ka ce bari ka je ka gani. To wannan kwaɗayin ya sa duk ƙasar da ke son bunƙasa yawon buɗe ido, to za ta yi ƙoƙarin ta gamsar da kai cewa wannan nasa ne, don wannan zai sa ka je ka gani kai ma. Ko da ba ka lashe takanas ta Najeriya ka gani ba, in akwai abin da ya kai ka can, za ka je ka biya kuɗi ka shiga don ka yi me? Don ka gani. To waɗannan abubuwan suka sa malamai suka ce yana da wahala a samu irin nasa, tare da cewa yana iya yiwa a samu don tun daga kayan tarihi. In ka je Misira, akwai kayan tarihi da tun gabanin zuwansa da shekara 2000 suna nan. In ka je museum nasu, ga irin Tutankhamun, sarki ne, wani yaro ne ya sarauta, tun bai wuce shekara 13 bai yake sarauta, wanda gaba ɗaya kujerarsa ta mulki an same shi da ita ta zinare ne, komai nasa na zinare ne, inda yake taka kafa sama na zinare ne, sai ya hotunan abokanan gabansa a wurin su yake takawa. To akwai irin waɗannan suna iya preserving mummies, gawawwaki. Zai kaga an yi preserving gawa ta kai shekara 4000 ba ta rube ba. Gawawwaki ana nan ana ta tono su har yanzu. In ka je pyramids nasu, an ciro gawawwaki da yawa a cikin su, shekarar su 3000 da yan kai ba su lalace ba. To irin waɗannan ana iya samun kayan da suka shekara 3000, 4000, 5000, 6000 a Misira, saboda su a lokacin suna binne mutum da irin waɗannan abubuwa nasa ne. Amma wannan bai tabbata a musulunci cewa haka kawai da ka mallaki kuɗi ko zinare ka rasu abun ne kada shi ba, wannan na magada ne. Amma waɗannan sahabbai suka ci abun da suna da yan Allah, saboda wannan ba wani abu ne mai yawa ba, neman albarka ake binne su da shi. To wanda yasa a tarihi yana da matuƙar wahala mutum ya iya jazman ya tabbatar da cewa kaza ɗin nan nasa ne, babu kokonto a kai, abu ne mai matuƙar wahala. Wallahu ta'ala a'lam. To shi yasa malamai da yawa sukan ce ba za a ce ba zai yi ba samu ba, amma iya da wahala a tabbatar da cewa wanda ya ce nasa ne ya tabbata nasa ne. In akwai burbuɗin nasa ne ya kina din, Allah ta'ala ya mana gaman katar na haɗuwa da su. Ni kaina na ga abubuwa da yawa, na ga wasu a Saudiya, na ga wasu a wasu ƙasashe da yawa da za a kai mu a ce nasa ne. To sai dai ka kalla kawai ka tafi don baka da tabbas. Ko ƙarƙashin masallacinsa a harami akwai wurin da an kai mu wani lokaci shekaru da dama, Aka nuna mana wasu abubuwa, ko a nan mai faɗin ya ce wasu ana cewa ana ga nasa ne, amma babu tabbas haka, amma dai mu haka muka gada ake faɗa. To kaga akalla yayi adalcin magana. Yawwa, to Allah ta'ala ya taimake mu. Idan ya tabbata an samu nasa, ya tabbata da isnadi, to ya halatta a nemi tabarruki da shi. Idan ba za ka yi ba, to sai ka ba mu wuri, mu za mu nema. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال لابن عمر: رأيتك تلبس النعال السبتية. قال: إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها، فأنا أحب أن ألبسها. Wannan hadisi ya zo daga Ishaq bin Musa al-Ansari قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال، ya ce قال لابن عمر، ya gaya wa Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu: رأيتك تلبس النعال السبتية, na ganka kana sanya takalman sabutiya. Kale ya ce inni, lalle ni, ra'aitu, na ga, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da miji sabbata gare shi, yalbasu ni'al, yana sanya takalma, allati laysa fiha sha'run, wanda babu gashi a jiki, wa yatawaddau fiha, yana ma alwala da takalmin. Fa ana, ni ma, uhibbu, ina son, an albasaha, na sanya. A wannan hadisi shi Ubayd ibn Jurayj ya ce qala Ibn Umar, ya ce wa Ibn Umar, shine Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yana daga cikin sahabban da suka yi fice wajen biyayya zuwa ga Annabi tsira da aminci sabbata gare shi a cikin dukkan abin da yi na ibada ne ko na al'ada, su suna bin sa kai. Ibada ce zama wajibi mu bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu. Amma abu na al'ada shari'a ta yi sauƙi a kai, kamar an ka abinci, shi ya ci nau'in abinci kaza, wani sahabi ya ci kaza, wannan babu laifi, kowa zai zaɓi abin da yake so. Amma su Ibnu Umar radiyallahu anhu, saboda ƙoƙarin bin sunna, suna bin sa cikin ibada da abin da ma na al'ada. Su ko al'ada yayi, to su saboda asalin su ne asalin Ahlus sunna, matakin farko wajen sami'ina wa ata'ana, to suna bin sa akai. Fiyayyen halitta ta taɓa tafiya jeji, kawai tafiya yake akan hanya, da ya je gindin wata itaciya a jeji sai ya je tsuguna, ya biya buƙata na tsuguno, ya tashi ya wuce. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, har ya bar duniya bai taba zuwa wannan wurin ba face ya je ya tsuguna, ya kunce wandonsa, ko yana jin fitsari ko bai jin bawali, sai ya tsuguna a wurin. Gwargwadon yadda ya kaddara ya halitta ya tsuguna ya yi bawali tukunne, ya tashi ya daura sutura sai ya wuce. Aka ce wata ran kana tsuguna kullum kai sai ka zo nan kake jin bawali? Ya ce a'a, ba bawali ba ne, na ga fiyen halitta ya tsuguna, kuma ba na so na wuce wurin ban tsuguna yadda ya tsuguna. To su ko da abu yayi na al'ada wanda kaga tsuguno ai ba wani abu ne da cewa dole sai ka yi sau biyar kamar salloli ba. In ka ji buƙatar tsugunawa ka je ka, in baka ji buƙata ba ka yi me ka bari. Amma tun da sun ga yayi a wurin, to ba za su iya wuce wannan wurin ba, su ma sai sun tsuguna a wurin. Shi yasa su a rayuwa duk abin da yayi a wurin su, to abin a yi koyi da shi ne. Shi yasa irin su Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce ko abinci na gafe yin halitta ya ci, sai ina son irin abincin. Ya ce da gwatan kabewa bai dame ni ba, amma sai aka kawo abinci majalisin, sai na ga ya tura wani abinci gefe, sai ya jawo gwatan kabewa. Ya ce daga ranar sai in ji ina soyayya da gwatan kabewa. Me dalili? Ya ce don ina son annabin Allah, kuma annabi yana son gwatan kabewa, son da nake wa annabi sai ya shafi gwatan kabewa ba. Saboda in kana son mutum, abun da yake so ma kana mar kara ka so shi. Wannan shine fa irin imanin sahabbai radiyallahu anhum, da gaske suke bin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ake addu'a ka ce Allah ya samu a danshin su. Wannan ka sun cancanci ka faɗi haka, a roƙi albarka da danshin su, wannan daidai ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Ya ce wa Ibn Umar: ra'aituka talbasun ni'al asabutiya, na ga kana sanya takalmi asabutiya.
Sabutiya shine takalmin da aka yi shi da fatar saniya da aka jeme ta. Sabutiya shine, na'am, takalmin da aka yi shi da fatar saniya aka kuma yi me? Aka jeme ta, sai a ce as-sabutiya. Fatar ta saniya ne, amma babu gashi akai, an jeme. Shi yasa na ce a baya akwai inda shari'a take aiki da takalmi, kaman a ɓangaren ihrami ba dama ka sa sauci sai buɗaɗɗe. Kaman shiga makabarta, a sunna baya halatta a riƙa shiga tsakanin kabarurruka da takalmi. Duba littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, yana cikin sunna da ke al'umma karan tsaye. Ya halatta idan ba cikin kabari ba ne, makabartan akwai kaya, ka taka da takalminka zuwa inda kabari ya tsaya, daga nan sai ka kwabe. Amma shiga din tsakanin kabarurruka da takalmi, wannan ya saba wa sunna, ba daidai ba ne. Shi makabarta wajen tawali'u ne, saboda duk ni'imar da kake ciki a duniya, ƙarshen, Bahaushe ce, ƙarshen alewa ina? Ƙasa. To ƙarshen kai da ni da kowa shi ne cikin ƙasa. Duk inda ka shiga makabarta, ya dace ka samu tawali'u, ka riƙa jin kankan da kanka. Jama'a da suke kwanci a wannan wurin za ka gan su ɗaya bayan ɗaya. In kuɗi na hana mutuwa, akwai wanda zai iya sayan zuriyar mu gaba ɗaya da kaka, amma yana kwanci a wurin. Idan ƙarfi yana hana mutuwa, akwai wanda ya zo layin anguwarku ya tsaya ya naɗa dantse, ba wanda ya sai biyo layin, amma yana can an binne shi, shiru kake ji, babu labari. Idan imani na hana mutuwa, wani a wurin ya fi ka imani, ya fi ni. Idan kafircewa Allah na hana mutuwa, ina su Fir'auna suke? Shekarar su nawa a ƙasa? Ni da kai labarin su muke ji. Duk an binne su, ba ka ƙara jin motsi. So duk wata ni'ima da Allah ya baka ko ya bani, akwai wani wanda yake da ita ko ya fi mu, yana can yana kwance, kuma babu labari. Haka abin ya kare. Kuma ni da kai wata ran haka za mu je mu ma mu shiga cikin ta. To da haka wuri ne na tawali'u. Manzo Allah ya ga wani sahabi tsakanin kabarruka da takalmi, irin wannan takalmin na sabutiya. Yace, "Ya sahiba sabutiya, alqi sabutiyata." Yana ganin sai ce, "Kai, waye ce ka shiga makabarta takalmi? Ko ka jefar da su?" Yana gane manzon Allah ne, da gaggawa ya ya jifa da takalma. Shiga tsakanin kabarin an kai gawa, ya zama mun shiga makabarta mu samu cikakkiyar nutsuwa. Ba wai a je makabarta ana tsaya akan kabari kana waya ba. Ga muna a makabarta mun kawo wani. Eh, haka ne. To ka ce masa eh, ka ce sa kuɗin akawun din ya sa, ya saka, zan duba, zan da ga alert ɗin ya iso. Haka ba ki a makabarta. Kaga mutum yana makabarta tsakanin kabari, wallahi da zai maganar ƙwallo, ai sun ci mu away, amma za mu bi su kaza, za su dawo gida. Haka ba ake yi. Wurin da za ka je ya sa ka risina iyaka, amma wasu ba duk jama'a ba abun dariya a wannan bala'i ne ba. Manzo Allah fa idan ya ga ana binne gawa a makabarta, ko bai san kawai ba, sai je tsuguna yana kuka kawai. Sai sahabbai suka ce, muna binne mutum bai san waye ba zai wuce, ya shigo ya kafa gwiwa a ƙasa ya fara, suka ce fa baka hatta balla thara. Manzo Allah ya tsuguna gindin kabarin yayi kuka, suka ce har ya cika ƙasar da ke gaban sa bayan ya ci hawayensa, ya cika ƙasar da ke gaban sa, ya kwaba ƙasar da hawaye saboda kuka. Yana cewa, "Ya ikhwani, li mithli hadha fa'iddu." Ya ku yan uwana, saboda wannan abin da kuke gani na mutuwa, kowa ya tanadi, kowa ya tanadi. Ita fa mutuwa, abin da zai baka tsoro da ita, duk waɗanda suka fara ƙirƙirar technology a duniya shekara 100 da yan kai, akwai wanda bai tafi ba? Kuma babu wanda ya je fa can ya yi technology, ya yi communication da duniya. Wanda ya fara yin telefon ya tafi. Tun da ya tafi a can bai yi telefon ya bugo waya ba. Duk waɗanda suke mahaddata Ƙur'ani da wanda suka iya rubutun Ƙur'ani, rubutun hannu, da mawaƙan zamani da na da, babu wanda ya tafi ya je kaset ɗin waƙa ya turo, ko wanda ya rubuta Ƙur'ani ya turo wasiƙa wa iyalansa. Har yau babu wanda ya je email, babu wanda ya text message, babu wanda ya turo WhatsApp, babu wani wanda ake hira a rediyo ya buga waya ka ji shi a BBC, daga ina, ya ce daga kabari. Babu wanda ya yi. Kuma duk tafiya ake, kuma tun da ake tafiya babu wanda ya turo sako. Kai ka sa akwai bala'i a can. Duk wata fasaha waɗanda suka kirkire ta suna can, amma ba wani wanda ya turo wasiƙa ko ya yi email. Ba wanda ya su abokananka daga yara suka ga email ɗinsa ya yanke.
Facebook sai ka shiga na abokin ka, sai ga babu labari. Kawai sai ka ga ta'aziyarsa ake ta yi, amma shi ya gama, amma bai je can ya samu data ya turo ba. Kuma wannan abin takaicin, abin da zai tada hankalinka, da na ƙwarai da na banzan babu wanda ya turo sako. Ai ya dace a ce wani Ustaz ne ko wani salihi ne, a da ya je can ma yana ta tweeting, yana Facebook, ko ya yi text message wa babansa ko wa matarsa, ya ce suna can lafiya, wallahi babu labari. Wanda yake gaya maka akwai magana, don in banda can babu inda ake zuwa ba a turo sako. Yanzu fa a jirgi ana iya samun network. Mutum yana jirgi sai ga yana chatting da kai, ya ce ga sunan on air. Duk wahalar da ake samu na signal yanzu ana samu a jirgi, amma ɗan ƙasa da aka binne shi a nan bai wuce mita 2 ko 3, 4 ba ya gagara samun komai, ko babu labari. Kuma babu wanda ya je can har a yau ya dawo. Duk yadda ake ciki babu wanda ya dawo. Amma a duniya, Allah ya kiyaye, ana tada bom ya kashe duk mutane, wani ya tsira. Amma a can ba a tada bom ba, kuma babu wanda ya dawo har yanzu. Ai yana gaya maka akwai wani abu a can, ba yadda muke ɗaukar abun kamar haka haka ba ne. In ka zauna ka yi can za ka san magana babba ce. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya, Allah ya ba mu sa'an tafiya. To ya ce na ga Ibnu Umar yana sanya takalman sabutiya. Kala ya ce inni ra'aitu Rasulullah yalbasu ni'al, ai na ga manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi na sanya waɗannan takalma na ni'al allati laysa fiha sha'run, wanda babu gashi a jikin su, shine takalman sabutiya. Wa yatawaddau fiha, kuma yana alwala a cikin takalma. Mafhum? Tayyib, yana yin alwala a cikin takalma. A magana mafi inganci na alwala shine idan ka sanya takalmi kamar slippers buɗaɗɗe, ya halatta ka yi alwala ba ka shi ba. Slippers na kafar ka, sai ka riƙa zuba ruwan kana tsefe tsakanin yatsun ba tare da ka cire shi ba. In ka tabbatar ka cuɗa yatsun, ruwa shiga ko'ina, shikenan yayi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wannan shine hakikanin ma'anar wa yatawaddau fiha. In ka duba ta hakikin shama'il na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah da sharha na Sheikh Abdulrazak ibn Abdul Muhsin ibn Abbad hafizahullah, duka sun kawo cewa yana ɗaukan yana alwala a cikin takalmin ne. A shikenan takalmin da zaka iya alwala ba tare da ya hana ruwa ya taba wani wuri ba, idan ba za ka cutu ba, ya halatta ka yi alwala da takalmin. Kamar slippers da yake na roba, kaga ai ba fata ba ne bare ruwa ya masa lahani, sai kai alwala a cikinsa, wannan babu laifi. Yana iya faruwa ko ya zama wurin da kake alwala ba buƙatar ka kwabe ka cire takalmin ka, cirewan maybe ba inda zaka sa kafa mai tsafta ko wani abin da ya kama da wannan, ko cunkoso ya yi yawa irin yadda ake alwala a wuraren kwanakin Mina aikin hajji, wani wurin ma kana kwabe takalmin sai fada kwata. To a nan ya halatta ka yi alwalan da takalmin ka yana kafar ka, ka wanke kafar da shi, shine wa yatawaddau fihi ba. Sai ya ce fa ana ni uhibbu, ina son an albasaha, na sanya irin takalmin da manzon Allah yake sa. Kaga takalmi mun ce asalin sa abu ne na al'ada, kana iya sa duk wanda shari'a bata haramta ba, amma saboda sahabbai da ƙoƙarin koyi da fiyayyen halitta, tunda sun ga ya sa takalmin sabutiya, Ibn Umar ya ce ni ma ina sawa don na ga manzon Allah ya saka, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar takalmin da muka yi bayani cewa yana sanyawa mai igiya guda biyu ta gaba, akwai biyu ta baya, har a yanzu ana iya samun sa, akwai wanda suke kwaikwayo su riƙa sashi. Ko ni a Saudiya na sha ganin waɗanda suke zuwa ai umura a kwanakin da na lokacin da nake karantarwa a jami'a, akwai wanda na ga ya shigo masallaci da the same takalma wanda suke da hanci guda biyu a gaba, kuma ana yin su. In ka je Saudiya ba laifi ka nemi ko da kafa ɗaya ka saka. Ba a ce maka cewa dole sai ka sa wannan sunna ba ne, amma babu kokonto son sana so ka sa abin da yake so din. In kana son sana ga Ibn Umar misali ya saka, aka ce me yasa? Yace don na ga manzon Allah ya sa, ni ma nake sawa. Ai so saboda ka'ida soyayya ta zuciya tana tasiri da me? Da irin kayan da kake sawa. Yanzu in zan sa hula na kan manna ta a kaina sosai, amma ka sai na koya? Malami na ne ke sa haka, ba zan yi na koyi ta ba. Ina karatu gabansa tun 70s, in zai sa hula sai manna ta kama kansa, ban san shi na koya ba, kawai ma sai tashi na yin haka, saboda bai san ce na sa hulan malami ba, haka nake yi. Kaga bai ce mun ibada ba ce, amma tun da haka yake yi, to ni ma shi kenan sai bi jikina. To shi yasa ko son mutum kake, kana iya koyi da wasu abubuwa nasa ba tare da ka sani ba.
Yanzu ta'afirantuwa da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya sa in yana karatu zan ce mafhum, sai a ce na'am tayyib, saboda na bi darasinsa yayi yawa kuma kalmar bakin sa ce. Ina kuma ƙaunarsa ƙauna ta hakika. Ya rubuta takardu, na karanta littafin da rubuta guda 100 a rayuwa. Na karanta littafin sa guda 100. Har a yanzu ban ga ba wanda ya kira wani littafin da ya rubuta da ban karanta ba. Kuma na tasirantu da shi tun yana raye har Allah ya ɗauki rayuwarsa. To duk inda ya darasi zai ce mafhum na'am, sai a ce tayyib, to ba zai fi na koya ba. Saboda me? Saboda ta'asirantuwa da shi. To wanda yake bayyana maka ta'asirantuwa da mutum da son sa yakan sa ka yi koyi da abin da yake yi. To a duk duniya babu wani mutum da ke da daraja da ya dace mu tasirantu da shi kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani mutum da ya kai shi. Duk wani mutum da zaka ta'asirantu da shi bayan sa. Shi yasa idan yayi abu, idan Allah ta'ala ya baka dama ko da al'ada ne idan ka yi shi, insha Allah ta'ala zaka samu lada. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi da kuma ta'asirantuwa da ayyukansa. Zai wahala mu kammala babin nan don da na yi ta sha'awar mu yi minti 50 da nawa muke yanzu.
8.
Ba zai a kammala ba. Sai dai kawai akwai tambayoyi da aka yi da su, babu laifi a duba ko da tambaya ɗaya ko biyu a ciki, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, malam, ina da tambaya kamar haka. Ni ne ne alwala sai na sanya safa, sai na yi sallah da ita ko ban yi sallah ba, sai na je na yi bacci a dare. Idan na tashi zan sake alwala, zan yi shafa a kanta?" Ne za ka iya yi, matuƙar duration da aka bayar na shafan bai wuce ba. Ga mazaunin gida an ce yawmun wa laila, dare da wuni, sallah biyar ne. Matukar ba ka yi babban hadasi ba, kawai abin da ya shafi tsuguno ka yi, babu janaba, za ka iya shafa a kai. To matuƙar kamar ka yi azahar, ka yi shafa, sai ka kwanta kai bacci gabanin la'asar, da ka farka safan na nan, sai kai alwala, za ka iya shafa a kanta, wannan babu laifi a kai. Amma matuƙar ya wuce sallah guda biyar, to bai halatta ba. Ga kuma tambaya again, tun da sallah biyar ne ga mazaunin gida zai shafa akan safa, sai zama an yi magariban nan sallah biyar sai na cika cif cif da kai da safa kuma kana shafa a kai. Da aka yi magariba, isha sai ta zo, amma kuma safar da ka saka kai shafan alwalan bata warware ba. Za ka iya sallah ko ba za ka yi ba? Tunda sallah biyar ne ake shafa. Za ka iya sallah, sallar ta yi.
Na'am.
Ka yi shafa biyar sai ka yi akan magariba. Matukar idan za ka yi isha a nan sai ka kwaɓe takalmin, ka kwaɓe safa, kai wanke kafa. Amma in alwalan bata warware ba, kana masallaci ba magariba har isha ta yi, ba za ka sake sabon shafa ba, amma wannan alwalan is still valid, ba ta lalace ba, za ka iya ci gaba da sallah da ita. Amma daga ta warware a ko babu dama ka yi shafa akan safa, sai ka kwaɓe kafa ka wanke ta. In ga matafiyi ne kuma kwana 3 shi ne sallah 15, zai iya yi ba tare da ya cire safar da ke kafarsa ko takalminsa ba. Wannan kuma ya ce, malam, ni ne alwala na shafi safa, bayan kuma na cire bayan wani lokaci sai na sake mai da safa din. Sai na sake mai da wata safa ba ta farkon ba. Ya yi shafa a kan wata safa sai sallah, sai kwaɓe ta bayan kamar azhar, sai sa wata safa. Idan ya zo shi zai sake yin shafa ne a kai ko zai wanke? An yi tambayar nan zuwa ga Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 21 shafin 179, ya ce a wannan lokacin sai ka sake wanke kafa. Matukar ka canja safa, to sai ka sake sabon wanke kafa, sai ka mai da wannan safar a cikin ta. Ba za ka ci gaba da yin shafa akan wata sabuwar safa da ka saka ba. Baya halatta a canza safa sai an sake yin alwala. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan kuma yana tambaya akan, malam, ya halatta a yi cosmetic surgery? Cosmetic surgery, malaman musulunci sun ce kala biyu ne, wato shine kamar surgery da ake na gyaran jiki. Sun ce kala biyu ne: akwai wanda yake na halal, akwai wanda yake na haramun. Wanda yake na halal shine kamar mutum ya yi hatsari, kunnensa ya gutsure, ko rabin hancinsa ya yanke, ko leɓen bakinsa ya cire, Sai a je a ce za a yi cosmetic surgery, a sa masa wani hanci ko a gyara leɓen bakin ko a gyara kunnan. Wannan malamai suka ce ya halatta, saboda akwai hadisi da ya cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, hadisi na 824. A zamanin manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, an samu wani mutum sunansa Arfaja bunu As'ad. Arfaja bunu As'ad ya je yaki tun a jahiliya. A yaƙin sai aka yanke masa hanci. Da ya zo sai ya samu hancin azurfa sai ya saka. Da ya zo gaban manzon Allah sai ya gani, sai ya ce, "Hancin azurfa ne?" Sai ya ce eh. Sai ya ce, "Cire shi, ka je a maka da zinare." Tare da ya hana maza sanya zinare, amma sai ya gani azurfan ya muzanta, sai ya ce, "Na zinare da fi dacewa da fatan jikinka." Kaga a nan wurin, tunda gaban jikin ne ta lalace, ya ba shi daman ya je a bayi wanda zai yi kyau a jikinsa, ya cire wanda baya da kyau. Da wannan malamai suka ce cosmetic surgery da aka yi don a gyara wata illa da ta faru a jikin, wannan halal ne. Wanda yake na haramun kuma shine lafiyar ka kalau, sai kaga hancinka ya dan maka gajarta, sai ka ce kana son irin hancin Larabawa, kana so ya zama dogo, ko kuma mace tana so a mata irin hancin Larabawa, mijinta iya son dogon hanci, sai ta je wai za a ƙara tsawon hancin. To a nan haramun, wannan baya halatta. Wannan kuma malamai sun nuna haramci dogaro da ayar da ke cikin Suratul Nisa, aya ta 117 zuwa ta 119, da Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la'udillannahum wa la'umanniyannahum wa la'amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wa la'amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Da wannan malamai suka ce shi wannan ya shiga cikin canja halittar Allah subhanahu wata'ala, baya halatta. Duk abin da za a yi don a yi beautifying jiki, ba wai don jikin ya samu wani nakasu artificially ba, sai aka ce za a je a yi shi ne, wannan bai halatta ba. Amma in wani abu ne faru na hatsari ko aka yi wa mutum wani aiki da ya tafiyar da wani abu a jikinsa, sai aka je don a gyara wannan abun da ya samu illa, to wannan malamai suka ce babu laifi a kai. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shi neman taimako yake yi, ɗalibi ne, yana so ya koma jami'a ƙasar Nijar. An fara karatu, Allah ta'ala bai ba shi halin komawa ba, iya neman ko za mu taimake shi samu komawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimaka masa don ya koma makaranta.
Amin.
Wanda ya ce, ta ce ya halatta matar aure ta yi ƙarin gashi? Ƙarin gashi kawai don a yi attachment haramun ne a musulunci. Wannan ya shiga cikin abin da aka yi tsinuwa a kai, kamar yadda malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiyya, juzu'i na 6, shafin 193 suka ce haramun ne, baya halatta. Kamar ƙara gashi ko mace ta je a mata wushirya ko kuma a yi tattoo a jiki, duka waɗannan haramun ne. Bal ma hadisi ya kawo tsinuwa a kai, cewa Allah ya tsine wa masu yin wannan. Attachment bai halatta ba, amma abin da ya halatta, hair transplantation, hair transplant ya halatta. Shi ne kamar mutum ya zama yana da kora a kansa, kora sai ta cinye gashi gaba ɗaya, ko ta barmar wani ɗan ɓangaren baya ne kadai ke da gashi. To akwai yadda ake iya transplanting gashi na baya ya tsiro a gaba. A nan malamai suka ce shi ya halatta. In dai kora ne ya faru akan mutum ya cinye wani ɓangare, sai aka yi hair transplant, a nan halal ne. Saboda hadisi da ya zo shi wanda na mutane uku, da mai kora da makaho da mai da kuturu, wanda hadisin gashi a Riyadu Salihina. Ai a ciki shi mai kora ya roki Allah ya tsiro masa da gashinsa, kuma Allah ta'ala ya masa. A shi kenan ya halatta kenan wanda ke da matsalan gashin da yake kansa ya tafi, ya halatta akwai mai da zai shafa don ya dawo kamar yadda yake. Wannan ba haramun ba ne ko ba attachment ba ne ko hair transplant, malamai suka ce duka wannan ya halatta. Amma haka kawai kina da gashi ne tsawon bai miki ba, ina so na kara, sai attachment, wannan baya halatta a musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta ce mace ta rage gashin giranta ta yi ado da shi, ya halatta? Shi ma bai halatta ba. Yana cikin abin da aka yi hani a kai na shari'a, baya halatta Taɓa gashin gira. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga sai mu yi haƙuri da tambayoyin haka ko. To, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.